Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda da ikon sana da rahamansa ya yarda ya wayar da mu gari lafiya a cikin ƙoshin lafiya a wannan rana mai tare albarka, yawmul juma'a, ranar juma'a, wadda ta yi daidai da 20 ga wata na biyu na musulunci, Safar, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 15 ga wata na takwas, Ot Augusta, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke kallon mu a yanar gizo na TikTok da dukkan shafuka na sada zumunta, muna isar da safifiyar ainihin wato ta'aziyyar mu zuwa ga ‘yan uwanmu musulmi waɗanda suka rasa rayukansu a yankin Afalla, ɓangaren Adaran Bukan, ma'ana Adari, a cikin satin nan da ya shuɗe. Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta masu, kuma Allah ya sa su yi shahada. Domin duk musulmin da aka zo aka ce ana so a amshe maka dukiyarka, a raba ka da abinka, kan rasa ranka wajen kare abinka, to ka yi shahada, ma'ana ka zamanto ɗan aljanna wanda Allah zai sa shi aljanna da rahamarsa. To Allah ya yi musu rahama, Allah ya sa su aljanna da rahama. A wannan nukuta nake so yi makanunmu nasiha matsayinmu 'yan Nijar, waɗanda muke musulmi, muna fatar haɗuwa da Allah lafiya lau a gobe alkiyama, a ce ma ka kamma hayya ka shiga aljanna. Shina wallahi mu ji tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah. Duk kashe-kashen da ake yi a cikin Nijar na wa'annan 'yan ta'adda azzalumai masu amsa zakka, billahi allazi la ilaha illa huwa, haɗin kai ne tare da al'ummar garin. Akwai wasu ɗaiɗaiku, akwai wasu lalatattu daga cikin garin waɗanda suke kama ma irin waɗannan mutane, suna cin karansu babu babbaka. Suna ba su rahotunnai, suna ba su labaruka, suna faɗa musu cewa an kai ƙara wuri kaza, wane ya kai ƙara, ayi kaza, ayi kaza, abubuwa na wanda al'umma suna da labari. Menene za ka samu? Miye zai amfane ka a rayuwanka na duniya ɗan abin da aka ɗauka aka baka ya zama sanadiyar salwantar rayuwar ɗan uwanka musulmi? Shin kana tunanin tunda ba kai ne ba ka ɗauki bindiga ka halbe shi ko ka sa yuƙa kai yanka shi, kai baka da laifi a wurin Allah kenan? A kana tunanin goyon bayan da ka ba da na ba da rahoto, na ba da labari na cewa ga sozawa nan sun taho, ku yi ƙoƙari ku tsere, ga sozawa nan sun koma, ku yi ƙoƙari ku taho, kana ganin kai babu ka a cikin 'yan ta'adda? Isansu da kake ɗauka ka goya bisa ga moto ko ka cika tanki ka zo ka tsaye ka ba ɗan ta'adda ya zo ya zama sanadiyyar mutuwar ɗan uwanka musulmi. Wai shin kana ganin kai ba azzalumi kake ba? Kana ganin zaka gama da duniya lafiya ne? Kana ganin Allah ba zai kama ka ba? Ba ku san matsayin kashe rayuka ba a al'ummar musulmi. Duniya gaba ɗaya kaf ta gushe da duk abin da a cikinta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi sauƙi a wurin Allah da mutuwar ran mumini ƙwaya ɗaya. Ka ƙaddara mutane nawa an ka kashe a cikin wannan al'amurra. Shi wa kashe musulmi wa da gangan babu wani sakamako na tuba da za a cewa za kai, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa sai ka shiga wuta. Babu wani sakamako na tuban da za a cewa ka yi, ka kashe musulmi da gangan. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima.
Mumini da gangan ka kama shi ka yanke shi saboda dukiyarsa, ka sa kartushe ka halbe sa saboda bakin ciki, wai kai a bana kaka so. To Allah ya ce a faɗa maka fashe za'uhu jahannama, sakamakonsa wutar jahannama na da ka mutu babu wani sakamako gare ka illa a kaɗa ka wutar jahannama. Khalidan fiha, ya kaddara mu dawama a cikin wutar jahannama. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi hushi da shi. Wala anahu, Allah ya tsine masa. Wa addalahu azaban azima, Allah ya yi masa tattalin azaba, azaba mai girma. Da haka ba a kashe mumini a ce wai akwai tuban da za ka yi ko akwai wani sulhu da za a yi a taho a yi da kai, kai sulhu, ƙarya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka shiga wutar jahannama. Babu wanda zai ɗan maka gindi gaba ga Allah. Da haka mutane ku kiyaye kanku. Kuna ba da goyon baya, ku da kanku ga ba da goyon baya ana kashe ƴan uwanku. Sannan ku shigo cikin social media kuna haushi, kuna sozawa. Shin wani irin ƙoƙari na kuke so sozawa su yi bisa ga wanda suke yi? Kafkin Nijar babu inda madasar 'yan ta'adda take yanzu a wanga lokaci. An rige an ƙare da su. Sai suwa? Sai ɗaiɗaikun ga masu amshe-amshen zakkagga, yankin Hilinge, yankin Tilaberi, yankin Nananga, ita Adariga. Kuma saboda mi? Saboda tare da 'yan gari na aka yi. Tare da 'yan gari na aka yi. Dama duk abin da ke cutar da addinin musulunci da al'umma shine munafunci. Ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ta samun matsala a wurin yaƙi, wallahi munafukai ne su Abdullahi ibn Ubayna bin Salul rasul munafiqun. Suna ke kulla munafunci. Duk inda kaga ana samun matsala a cikin yaƙi, to wallahi akwai munafukai. Da haka in kuna so ku zama musulmin ƙwarai, in kuna so ku mutu da imani, in kuna so ku samu rahama Allah, in kuna so ku samu arziki mai albarka, wallahi ku fidda munafunci a cikin rayukanku. Kuna ma ƴan uwanku munafunci. Ƴan ta'addana ke shigowa cikin gari suna ɗaukan mayuka, su sayi mai, su yi bidudukka, su kama hanyoyi ga sunan suna hita, hanyar Kudugu, hanyar inana na istasyon ana auna musu mai. Mutum nawa aka kama a cikin satin ceniya? Eh? Mutum nawa? Kai wanda ka ba da mai an ka tahi an kai ta'addanci an ka kashe ɗan uwanka musulmi, kana ganin kai ba da kai ba. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Duk in za ka taimako a rayuwarka, kai taimako bisa ga aikin Allah da jin tsoron Allah. Kan kai taimako bisa ga aikin zalunci da ƙetarewa iyaka. Wa dhalla ala khairi ka fa'ilihi wa dhalla ala sharri ka fa'ilihi. Duk wanda ya taimaka game da aikin alkhairi aka aikata, kamar shi ya aikata a wurin Allah. Duk wanda ya taimaka a wurin aikin sharri aka aikata, wallahi kamar shi ya aikata. Dan haka da kai wanda ka ba da esansi, da kai wanda ka goya bisa moto, da kai wanda ka kai ma dan ta'adda, wannan dan ta'adda in ya kashe mutum, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ba ku tsira gaba ga Allah. Dan me kuke cutar kawunan ku? Kuna zalunta kanku saboda ƴan ƙwarorin kuɗin da ake baku ana kashe al'ummar musulmi. Bayan Allah nan sozawa suna ba da rayukansu, suna kashewa, ana kashe su bisa wata hanya don su kare rayukanku, amma wasu ɗaiɗaiku daga cikin ku munafukai suna zakkuwa suna munafuntar mutane. Jiya ma na ji wani bidiyo, Zabairu da ke zaune, wani ɗan gwagwarmaya da ke zaune a Mali, yana bidiyo akan wani yaro, wai cikin group ya yi bokal ga sozawa nan sun tahi za su taya wuri yaƙi a dari abinda ya kaza ya kaza waje kaza na za su zuwa. Yanzu wannan ba sanarwa ce ya ba su ba. Sanarwa ce ya ba su. Don me kuke yin haka? Kuna da kanku ga taimakon maƙiya Allah azzalumai 'yan ta'adda. Da haka duk wanda ya ba ɗan ta'adda labari, duk wanda ya ce mai ga sozawa nan tahi, duk wanda ya ce mai sun tahi ka komo, wallahi wallahi duk zunubin da suka ɗauka tare da shi za a raba a gobe alkiyama. Da haka kuke yi kanku. Duk tsinuwa da la'antar da mutum zai shiga, wallahi tare da ke za a shigar ta. Tunda kuna kuka kama musu. Da haka muna kira da babban murya akan hukuma. Mun san ana yi, to a ci gaba da yi. A ci gaba da sanya idanuwa akan dukkan wani wanda ke ba da goyon baya ga 'yan ta'adda. A ci gaba da sauraron dukkan wanda ba a yarda da shi ba zai iya ba da rahoto ga 'yan ta'adda. A ci gaba da yaɗa jami'an tsaro birni da ƙauye. Wallahi ana fita da isansi.
Kuma da dare suka hita da shi, cikin dare suka hita da shi, nan ma a cikin garin Tawa. Da haka ku tare hanyoyi, a tare hanyoyi. Ya an kama mutum kawai a mai febe a iza shi gidan kwasu, shikenan kawai. A zo a ɗanɗana ma ƴakar azaba. Tunda yare da mutane su mutu shi ne shi samu jika 50. Yare da. Duk wanda kuma aka kan mishi da wannan, babu wani sulhu ko wani gyara wanda za a zakuwa a ce a yi, tunda an yi nasiha, an yi kira, an yi bayani, mutane sun yi kunnen uwar shagu da kansu. Sun nuna ma duniya cewa su yi son kuɗi akan rayukan mutane. Da haka hukumar ta yi tsaye a watsa jami'an tsaro gehen garin Tawa kam. Wallahi ana hita da isansi. Kuma da dare suka hita da shi, duk wanda aka kama ɗanɗana mai ƴakar azaba, sa'an aka kashe gidan kusa a rufe shi. A hana kowa shi zo wurin gani ne, tunda ɗan ta'adda na shi ma. Kashe ran mumini ƙwaya ɗaya, duniya ta gushe gaba ɗaya kaf da duk duniya, abin a cikin duniyar tan wanda ba mutum ba, ya yi alheri wurin Allah da ran mumini guda shi salwanta. Ina za ku da wannan musiba ta yanke kashe kanu bayan Allah? Har ɗan ta'adda shi na kashe bayan Allah, ɗan ta'adda wai a ce wai akwai wata wai hujja wadda za a sulhu da shi. Wani sulhu na a musulunci an ka ce a yi da shi? Maƙaryatan banza, azzalumai, wasu munafukan malaman Najeriya ɗaya babban albarka waɗanda tare da goyon bayan ku na aka kashe bayan Allah. Babu inda Allah ya ce a yi sulhu da ɗan ta'adda. Inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi dhalika lahum khizyun fid dunya. Allah ce sakamako waɗanda suke yaƙa Allah, suke yaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yas'auna fil ardi fasadan, suke barna a cikin ƙasa, su kashe bayo Allah, su yi fyaɗe ga bayo Allah mata, a kashe mata, a kashe ƴaƴa, ayyuqattalu, da an kama su kawai a kashe su, aw yusallabu, ko a tsere su a tadda tsina tsaye a soke mutun shi mutu kawai, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a yanke mishi hannun dama a kace ƙafa hauni, aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su su bar ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine azaba ta kaskanci ta walakanci a rayuwar duniya. Saboda haka babu wani sulhu da za a yi da 'yan ta'adda masu amsa kuɗi ga mutane, 'yan kidnapping, babu. Duk malamin da ka ji ya ce maka ƙarya shi kai, ɗan kwangila na, azzalumi ne, ba malamin Allah na ba, ya aje malanta ganga ya kan mu kuɗi. Ai gashi Allah ya tona muku asiri, munafuka Allah. Yau huskokinku sun bayyana na asali cewa ba mutanen kirki kuke ba. Yaƙin da kun kai ta yi da Niger, ku su asadun fitina da ku da su Albanin Gombe, duk Allah ya nuna mutane cewa ba mutanen arziki kuke ba. Yau gashi kun kuma kuna goyon baya 'yan ta'adda ba su yi laifi ba, a yayi ayi kaza ayi kaza. Ashe ga manufarku. Mutanen banza da kun ka kawo gemma, kun ka aza ka wa imani kamar addini, amma tare da ku aka kashe bayan Allah. Kai yanzu mutum musulmi bai jin kuma ya ce wai dan ta'adda daga kashe bayan Allah shi na fyaɗe, wai a to wai ai sulhu da shi a zamna lahiya. To da a zamna lahiya su ci gaba da yi. Ita gwamnati ta ƙyale su ci gaba da kashe mutane, ita gwamnati in ta zo ta gaida Allah za shi ita. Ba shi kenan ba. Amma babu sulhu tsakanin dan ta'adda da al'ummar musulmi. Saboda haka Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato talakawa, 'yan uwana waɗanda sun ka sani an ma'anar refondation. Waɗanga ire-irensu ne Alkunutu ke ta huddowa, ire-irensu ne babbaƙun Yahudawan da ake cewa da a tattare da mu, da a cikinmu Alkunutu za ta zaƙulo su ta huddo su, ire-irensu ne waɗanga. Kowa ya sani ƙungiyar lauyoyi da an ka rushe, waɗanda ba su nan ke ga aiki tsakani da Allah, waɗanda ba su nan ke ga yi ma 'yan ƙasa adalci, mai kuɗi ko talaka duk ɗaya shike a wajen shari'a, ba su nan ke ga irin wannan shari'a, ba su nan ke ga dai aikin da shugaban ne suka ce su yi. Sai shugaban ne suka rushe wannan ƙungiya. Ga babbaƙun Yahuda na su hito sun nuna mu duniya kansu, wasu za su yajin aiki, za su yi zanga-zanga da sunan mi, da sunan wai 'yan uwansu da an ka rushe ma ƙungiya, wai sai a maido su.
Allahu akbar. Daɗina da Ibrahim Traore kenan, dole sai mun ka misali shi Burkina. An da Burkina ne, wallahi da sai sun koma noma. An da Burkina ne sun kai wanga abu ko, wallahi noma za su koma. Refondation muke cikin, refondation an kace. An ka san ma me an ma'anar refondation? Shugaban da an riƙe da mulki bai cewa ya hidda wanga daga aiki dan saboda bai cancanta ba, ka ce a'a kai wai ka zo ka yi zanga-zanga sai an maido shi ya cancanta. Kai awa, kai awa, ka san ma mi ma an ma'anar refondation kin? Dama refondation lalan block, lalan birgi da a cikin ginin da aka nan ke gai shi ne an ka huda da a sa birgi na ƙwarai, a sa block na ƙwarai. Kai sai ka ce kai baka da dole sai an maido lalan birgin nan, sai an maido lalan block kenan cikin wannan gini. Ta kaka za a yi a fahimci cewa kana son ginin shi kyau? Ta kaka kaka so a fahimci cewa kana son ginin ya tsaya, ya tsaya da kanshi? Jama'a talaka ƴan uwana, wallahi shugaban ƙasar nan mu yi mishi addu'a, mu tsaya mu ba shi haɗin kai. Mu da mun ka ce muna son shi, mun yarda da shi, mun yarda da mulkin da shi kanan ke gai iya gwargwado, mu ba shi haɗin kai, mu ci gaba da roƙon Allah, ku ga an bai nasara a cikin mulkin da shi kanan ke gai. Waɗanda sun ka ce ba su masu zagon ƙasa su su yi, Allah ya yi mu mu da su duka. Kullum muna kai wa kukan mu a wajen Allah, kullum muna kai wa kukansu a wajen Allah. Duk wanda bai son wanga mulki ya ɗore, duk wanda bai son talakan Niger ya ji daɗi, duk wanda bai son a yi refondation na ƙwarai, talaka da mai kuɗi shi zo daidai, ya Allah ka tozartar da shi, ya Allah ka kaskantar da shi, ya Allah ka nuna ma Nigerian shi su gane shi. Ga sunan dai ire-iren su, ga sunan sun bayyana ma duniya, alkunutu ta hudo su, kuma da saura akwai su da yawa cikin mu. Har mu talakawan akwai babbakun Yahuda cikin mu. Na rance da Allah, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya. Ku ga an suna cin nasara a kanmu, ku ga an ba su nuna kansu mu gane su. Wallahi an da Burkina Faso ne, waɗanda sai dai su koma noma ko su koma wani aiki da su da wannan aiki daga yau da ta ƙare musu. Daɗi na da kuma tarihin Muammar Gaddafi kenan na Libya. An da shi cikin mulkin shi ne waɗanda sun kai to sun kai hakan ga gwamnati ta ce ga da za a yi, ku ce a'a ku ba ku da ba. Wallahi da tarihin su ma an shahe su, tarihin su shahe shi ne za a yi ma kwata-kwata. Allah ka ji kan mazaje. Shugaban ƙasarmu, muna kira gare ka, a dinga sa ba sani ba sabo cikin wannan mulki. Duk wani bakin ba Yahude daga so shi kama mulkin cikas, a kashe shi, a kauda shi cikin ƙasar. Ba mu buƙatar shi, ba mu son shi. Mu mai so mu ci gaba a cikin ƙasar mu, mu shine muke so, shi ne mu muke so kawai, mai son mu ci gaba cikin ƙasar mu, ba mai son shi na shi ra'ayi, mai son intérêt shi ba, ba mai son abin daga gyara shi ba, abin daga gyara maslahar ƙasa. Mu wannan mutum ne mai son a gyara maslahar ƙasa, shine muke da buƙata a rayuwarmu. Ba mai son ƙasa ta ɓaci ta lalace, duya ta lalace, shi an dai akwai intérêt shi bai damu ba. Ba mu so irin wa'annan mutanen.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.